Masu kallo da sauraron mu za su so su ji suna da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, sunana Muktar Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Muktar Gwari, wanda ya zamo director campaign na His Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso da His Excellency Abba Kabir Yusuf na zaɓen da ya gabata na shekara 2023.
To ya aka yi, wace gwagwarmaya aka yi har aka tsinci kai a harkokin siyasa?
To, a siyasa, in an ce a ɗauko maganar siyasa, na fara siyasa ne tun daga siyasar makaranta. Kuma bayan an gama makaranta aka zo aka ɗora da siyasa da ake irin wannan. Kuma na fara siyasa tun lokacin PRP, na yi PRP, duk da dai a lokacin ba mu kai a ce a gwagwarmayar da mu ba, amma dai ana tafiyar da mu kuma ana duk abin da ya dace, irin abin da ɗan siyasa ke fara daga irin sa fasta da wasu abubuwa da mun yi wannan. Kuma aka shigo wannan jamhuriya ita kuma aka ci aka ɗora da mu. Na fara wannan siyasa tun 1999 a jam'iyyar PDP, kuma a layin da ake Kwankwaso, kuma har yanzu ina wannan layin, kuma insha Allahu za mu ɗore a kan wannan layin ne.
To kasancewar ka na wanda ka ga yau ka ga jiya a harkokin siyasa kuma ake fatan ganin gobe, ya za ka kwatanta tunda yanzu kana cikin shirin siyasar zamani ne? To ya za a kwatanta siyasar da ta da da ka fara tun shekara alif kaza da kaza ɗin nan zuwa yanzu?
To, a ɗan abin da na fahimta, ka san kin san kowa Allah na ba shi gwargwadon daidai abin da zai iya fahimta a siyasa. Abin da na fahimta ne a siyasa kusan an ɗan sau an saɓa lamba ko kuma in ce an ɗan sau layi. Abin da na ɗauka siyasa shi wani tsari ne da za a zo a yi shi, al'umma su zaɓi wanda suke ganin zai iya jagorantar su bisa ga yarda da amincewarsu, kuma sun san zai taimake su. To amma wannan zamanin da muka tsinci kanmu, kusan yawancin 'yan siyasa in kake duba su, yana daga cikin abin ma da ya sa har na haƙura duk zafi duk nauyi mu zauna a layin Kwankwasiyya. Yawancinsu ba al'umma ne a gabansu ba. Za ka ga yawanci duk wanda ka zaɓa in ya tafi ya tafi, daga shi sai iyalinsa, ba ka sake ganinsa ba sai wata kakar zaɓen ta zagayo. Wannan yana cikin abubuwan da ya sa ka tsaya a layin Kwankwasiyya, kuma yana daga cikin abubuwan da ya dace a zo a zauna a gyara siyasar da ba don komai ba sai don ya za a yi mu samu ci gaba. Akasari inda muka koyi siyasa ba haka suke siyasa ba. Ana siyasa ne don al'umma ba don kai kanka ɗan siyasa ba.
To yanzu me kake gani yana haifar da irin waɗannan matsaloli?
Kusan abu duk kusan abu ɗaya ne, son kai shi yake kawo wannan. Al'umma su taru su ɓata lokacinsu, shi ma duk abin da ya dace ka zama. Maimakon ka waiwayo al'umma ka ga me za ka yi musu don su ji daɗin cewa wahalar da suka yi na wajen mai da kai ka zama gashi suna fanshewa. A'a, duk wanda ya tafi in ka tura shi ya tafi ya tafi kenan. Wannan shi ne matsalar mu a siyasa, kuma shi muke so a zo a gyara, domin gyara shi shine zaman lafiyar mu. Misali, yawanci abubuwan da ke faruwa mu ɗauka a jihar mu ta Kano, a alƙiblar siyasar mu shine Kwankwaso, jagoran mu Kwankwaso, kuma gwanin mu a siyasa Kwankwaso. Kuma abin da ya sa muka zaɓi wannan shine tsarin da aka ɗora ko yake siyasa a kai ita ce irin tsarin da muke so. Ka zama ka ɗauko ɗan wanda bai isa ba shi ma ya zama wani abu. Kamar taken da yake faɗa, burinsa a siyasa mai gadi ya zo ya zama kuma mai kamfani. Wannan shine tsari, ba wai kullum ai ta bautata ma kai kana wucewa kuma al'umma suna ƙasa suna shan wahala ba.
To ya kake ganin za a gyara wannan matsala?
Hanyoyin da za a bi a gyara wannan matsalar guda ɗaya ne ko biyu. Al'umma su ajiye kuɗi a gefe, su zaɓi cancanta. Idan har muka yarda da mu zaɓi cancanta, to mun ɗauko hanyar gyara. Mutum da ya zo ya cancanta ko ya gama digirinsa na farko ko na biyu, yana ma lungu a zaune baya komai. Kuka ɗauko shi ku sa shi a gaba domin kyautata zaton zai muku abin da ya dace. Idan ya zama dole ya waiwaye ku domin ya san bai kashe ko kwabonsu ba. Duk da al'umma sun zama fed up akan irin wannan. Misali, muka ɗau jagora a shugaban ƙasarmu da ya gabata, a Muhammadu Buhari, al'umma sun fito da kuɗinsu suka zaɓi Buhari, bai kashe kuɗinsa ba. Al'umma ne suka kashe kuɗin suka yi Buhari abin da suke ganin ya dace. Amma sai ya zama bai wa al'umma abin da ya dace. Ƙarshe al'umma suka dinga da na sani. To wannan shi ne ke tsorata mutane. Ya yi wasu ma sun fara kiraye-kirayen gwanda soja ya dawo, amma mu ba mu addu'a soja ya dawo tukunna don ba a kai wannan yanayin ba.
To amma al'umma suna ta kukan ana cikin matsin rayuwa. Wannan ina ganin kamar yana da nasaba da a dalilin da yasa suke kiraye-kirayen gwanda soja ya dawo. Saboda suna ganin kamar tura ta kai bango, sun rasa ma wa za su zaɓa wanda zai share musu hawaye.
Shin akwai wata 'yar fitila da za a haska mutane ko a matsayin ku na jagorori wa kuke wa kyakkyawan zaton aka zaɓa za a samu sauƙi ko canji?
To, in muka zo wannan fannin, ai mutane sun san gaskiya. An ɗora mu a kan wani guri, mutane muka hau, wannan ita ta jefa mu wannan halin da ake ciki. A zahiri, tunda mu zahiri muke amfani da shi, in ka ɗauki 'yan siyasar Najeriya kaf, wanda za mu yi amfani da shi mu yadda zai iya mana abin da zai ba zai wuce Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba. Misali, duk Najeriya ba na jin akwai wanda ya taɓa neman takarar gwamna, gwamna ba wai shugaban ƙasa ba, ya zage jiharsa kaf lungu da saƙo, bantana shugaban ƙasa. Amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kusan zagaye Najeriya kuma da mota. Wannan shi ya nuna ma cewa mutumin nan ba wai abin da zai samu, a'a, sai ka shiga ka ga halin da al'umma suke ciki, shine in ka zama za ka iya waiwayen su. Ba wai kai ta yawo a jirgin sama daga airport zuwa airport ka shigo an yi lecture ka tafi, daga airport zuwa airport ka shigo an yi lecture ka tafi ba. A'a, me al'umma, ka shiga cikin al'umma nan ka ga me suke buƙata kai musu, shine in ka zama za ka iya musu. Kuma alƙibla komai lissafin siyasa ya nuna cewa mafitan Najeriya yanzu ƙwaya ɗaya ce ga 'yan Najeriya. Mu zo mu haɗu, mun gwada siyasar ƙauna irin wacce ake muka yi wa Buhari, mun ga yadda ta ƙare. Mun gwada siyasar kuɗi irin wacce muka yi Bola Tinubu, mun ga yadda ta kwaranye. To mu zo mu gwada siyasar cancanta. Ita ce kaɗai ban gwada a Najeriya ba. To yanzu za mu gwada siyasar cancanta. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya cancanta kuma mu gwada shi mu gani. To daga kansa in aka zama an samu ba a samu abin da ake so ba, to sai mu fara kiraye-kirayen sojoji su dawo.
To ga ka kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi wani shugabanci na ita wannan ƙaramar hukuma. Shin me ya ja hankalinka ka ga ya kamata ka fito ka nemi wannan kujera?
To kullum ana zaune ana ta ba da kana zaune a abokai ka ce ni inda zan samu dama ina da kaza, ina da kaza, zan yi kaza. To al'umma suka fara tunanin to why not a gwada shiga. In aka shiga, tunda ana siyasar dama. Akwai wani abu in ba ka yi ne to sabon aiki, amma ana yi to a gwada shiga a yi. Ka ce to za mu shiga kuma za mu ga al'umma ga tsare-tsaren mu. Misali, ni a tunanina abu biyu ne ya haddasar da fitinar da muke ciki a jihar Kano da Najeriya. Idan da yau gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha za ta zauna a kan abu biyu ta inganta talaka abu biyu, na farko zuwa na uku. Na farko ya zama an inganta harkar lafiya. Na biyu an inganta harkar ilimi. Na uku tsaro ya samu. Talaka ba ruwansa da gwamnati. Lokacin da muka yi siyasa ba ban taɓa sanin nawa ne albashin kansila ba. Sai da ba shi ne a gabana ba. Abin da nake buƙata a neman so kuɗin miliyan 100 yake bashi rabansa ne zai ci. Amma yanzu a wannan siyasa da ake ci za ga yaro ƙarami da zai ce ma ya san albashin kansila, ya san albashin gwamna, ya san albashin me ya ja wannan bibiyan dole ce saboda talaka yana son a yi masa ba a yi masa ba. Sai ya ga ga wannan yana hawa wannan mota, ga wannan yana hawa wannan mota, me ya dace? Sai ya fara bibiyan ya ake yake samun abin da yake samu. Idan Allah ya ba da damar da muke tunani abu uku mu za mu inganta lafiya, za mu inganta ilimi, za kuma mu jawo matasa a jiki. Me jawo matasa a jiki? Akwai yaran da duk suke wani harkar shaye-shayen da waye, duk ƴan uwanmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu ƴaƴanmu ne. Me za mu gyara? Ya za a yi? Ba faɗa za mu yi da su ba. Abin da ya dace mu gyara abin da shine mu ja su a jiki. Da yawansu akwai wanda sun yi makaranta, wasu lalura ya gama sakandaren ba wanda zai tallafe shi ci gaba da karatu. Shi ya ja ya faɗa. Wasu 'ya'yan marayu ne. Ko shi ina ba da wannan misali. A maƙota, a gida, a unguwa, shin a matsayinka na wanda Allah ya sare ma daidai abin da kake samu, mutum nawa kake tallafa 'ya'yan maƙotanka waɗanda ba ma marayu ba don su inganta karatunsu? Daga nan ake fara mulki. In kana da ɗaukar nauyin maraya, a ce kullum muna maƙoci zai ɗau nauyin maraya ɗaya biyu, za a waye gari babu 'yan iska a Kano. Domin me? Dama aka ba su. Wani abin takaici, abin haushi, akwai yaro ɗaya da addabi kusan garin nan, kowa ya ana ta magana, Allah ya masa rasuwa. Ya addabi kowa. Duk sanda aka za a ce ai wani barakita ne ko wani ne.
Wanda aka sassara shi.
Wannan yaron hafizin Ƙur'ani. Ƙur'ani ne a kansa.
Amma ya shiga wannan yanayi.
Mutuwan mahaifinsa ya jawo uwarsa ta shiga rashin wahala, babu yadda za a ci. Suka sai da gidansu, suka masifa ta masifa aka fita. Wannan da maƙotan iyayen sun riƙe yaron sun ci gaba da kula da shi, ba za a tsinci kai a wannan halin ba. So wannan abin shine abin da gwamnati za ta yi, kuma gwamnati ba za ta iya ba sai ta jawo mutane, sai ka haɗa mai kuɗi, limamai da masu sarauta.
Da gwamnati su za su haɗu su yi wannan. In suka haɗu, na tabbatar wannan abin zai zama tarihi a ƙasar.
To yanzu da Allah Ubangiji ya ba ku dama na wannan shugabanci da kuke nema, ya za ku yi ku naku tsarin wajen ganin an samar wannan al'umma wannan ƙaramar hukuma mafita?
To idan da Allah ya ba da dama, akwai abu biyu ko uku da nake faɗa miki. Na farko, bayan ilimi, bayan lafiya, duk abubuwan da za mu yi, mun shirya akwai abubuwa musamman a lafiya abin da ba a taɓa yi ba za mu yi. Za mu yi creating ɗin wani abu da ake kira emergency call a local government. Abin da ya sa muka wannan, mu a Gwale muna da eriyoyin da motoci ba sa iya shiga, manyan motoci. Za mu yi ƙananan motoci, ambulance, mu ajiye su. In wani abu na emergency ya zai 24/7 sati, kuma tun daga dare safe duk sanda ka kira motocin nan na local government, direbobin nan a local government shifting suke kwana. Da an kira waje kaza ne, layi kaza akwai mara lafiya, za a yi kaza, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai ɗauki domin a fito da ko mace mai haihuwa ko mara lafiya zuwa asibiti. Wannan kenan. Sannan akwai abubuwa da muka shirya ne a cikin local government. Za mu ƙirƙiri wani ofis. Shi wannan ofishin na ci gaban al'umma ne. A cikin ofishin za mu yi masu ma'aikata wanda local government za ta ringa biya. Su za su ringa haɗa, za a samu synergy, a samu jito, haɗaka tsakanin masu kuɗin local government ɗinmu na Gwale da masu sarautar local government da mu da muke cikin gwamnatin. A zo a ga shin menene matsalar local government ɗinmu, wani da wani da wani, mu kira yaran nan mu zauna da su, wanda za mu iya ma makaranta mu mai da su, waɗanda ba za su iya ba. Akwai mutumin da ko me za ka yi wallahi ba zai iya karatu ba. Sai mu ga me za mu yi masa, mu bashi sana'a, mu sa mutane su sa ido a kansa, ga jari ana bibiyansa. In mun ga da gaske yake, to sai mu mai da wurin kamar ɗan ƙaramin kamfani, local government ta zuba hannun jari, ci gaba da bibiyansa. In ya kai yanayin da za mu yaye shi, mu yaye shi, mu sallame shi, mu ci gaba. Haka muke da wannan plan ɗin. In Allah ya ba mu dama kuma za mu yi wannan ɗin.
To akwai batu na fitar da 'yan takarkaru da aka yi. To an ce kun shigar da ƙara dangane da wa'annan tsare-tsare. Wane tsokaci za ka yi a kai?
A magana fitar da 'yan takarkaru da aka ce an yi, abin da ya faru, mun je gaban jagora kamar as usual da kowa ya saba, za a zauna. In ya zauna zai ce matsala, ce ai babu matsala, ba ta yiwu ce. To shi kenan, aka yi selecting ɗin wasu mutane wanda jagororinmu ne, aka ce to ga su nan, mun aminta da su. Muka ce mun aminta da su. Duk mutumin da ka ce ka aminta da shi, ka ɗau amana ka ba shi, sai da ka to ya zama dole, ko yana so ko baya so, ya ma adalci domin amana ka ba shi. So bayan mun bayar muka tafi, ba a sake tuntuɓar mu ba, ba a gaya mana ina aka kwana ba. Kawai sai ji muka cewa an ba da kaza. So wa'annan jagorori muka ga cewa tsarin da suka bi bai dace ba. Mutum biyar ɗin nan da aka fitar, akwai shugaban jam'iyya mai kula da Kano ta Tsakiya, akwai kwamishinan lafiya, akwai woman leader ta option A, akwai ɗan majalisar tarayya, akwai ɗan majalisar mu na jiha. Lokacin da aka ba su wannan aikin, tunaninmu su zo su dubi wanda suka cancanta da kuma wanda ya dace, sun an daɗe harkar nan suna yi kuma sun cancanta kuma ya dace a saka musu. Sai da aka tashi sai aka ɗora wani layi. Shi wancan shugaban jam'iyya ya ba da yaransa a chairman, shi wannan ɗan majalisar tarayya ya sake ba da yaransa a mataimaki, shi kuma ɗan majalisar jiha ya ɗauko PA ɗinsa wanda ya ma albashi yana bashi, maimakon ya ƙyale shi ana ya ɗauko wani daga waje a sa shi ma ya samu wani abu, sai ya ɗauko PA ɗinsa ya bayar sakatare. Wannan jerin ba adalci ba ne. Mu ba ƙara ba faɗa muke da su ba, rigima muke da su. Abinda muke so a zo a yi adalci. Tsarin Kwankwasiyya, da jagora baya adalci, daga sanda aka fara Kwankwasiyya 2011 da ba ta kawo yau ba wallahi. Adalci ne sa ta kawo yau, kuma idan ba a ci gaba da wannan adalcin ba, to an ɗauko hanyar da za a karya Kwankwasiyya. Wannan shine rigimar mu, kuma muka rubuta korafin mu ko jam'iyya shi har yanzu ba su ce mana komai ba. Idan kuma muka ga lokaci zai ƙure mana, so za mu ɗau next step da ya dace a shawarance.
Kuna nan akan to, amma ya kuke hasashe, kuna ganin za a samu abin da kuke buƙata?
Eh to, shi dai jagoran adalin sarki ne. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf adalin gwamna ne, kuma local government ɗinsa ce. Sai haka ana tunanin adalai ne biyu a sama. Sai haka ba ma tunanin za a samu wani abu da zai zama an samu yin hatsaniya a wani, insha Allah.
To yanzu me za ka ce dangane da shi kansa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Game da kamar me?
Game da wani saƙo za ka aika gare shi?
To, alhamdulillah, saƙo kullum muna tura kuma ya sani. A Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki, adalin sarki mai tausayi, domin me Abubuwa da yawa sun faru, ba kasafai nake so in faɗa ba, amma ina ɗan ba da kwatanci. In ban da adalci, yaushe za ka ɗauko ɗan talaka wanda babansa abato yake ke saran ƙashi ka tura shi koyon tuƙin jirgi? Yaushe za ka ɗauko ɗan talaka, talaka fitik, ka ɗauko ta ka tura ta koyon tuƙin jirgi, ga ta nan tana tuƙa jirgi azuma, kowa ya sani. Yaushe za ka ɗauko ɗan talakan da daga sakandare ya haƙura da karatu, ga su nan yanzu su ne HOD a Maitama University tamu ta Kano? Yaushe za ka, in ba tausayi ba, yaushe za ka ga ɗan talaka wanda daga diploma ya haƙura wani lissafinsa, amma za ka ga ya samu dama ya wuce? Da yawa yaran mu yanzu suna da PhD ɗin ya zama ruwa a Kano. Dan yanzu na jin aka zo a yi hotelin Kano a Kano, za a samu sama da mutum 1000 masu PhD, kuma duk ba na jin akwai wanda ya haura shekara 35 a tarihin Najeriya. Ai ba a wannan ɗan talaka yana 35 a ce yau PhD ne da shi, kuma academic, ba wai professional PhD ba, academic. Ai an ci gaba. Sai da haka kiran da zama mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yadda muka san shi adalin sarki kuma baya son zalunci, na tabbatar zai yi magana kuma zai zo a zauna a sake gyara. Duk da raɗe-raɗi ya fara fita cewa ya magana cewa zai dawo, duk da ake da ƙorafe-ƙorafe, za a zauna a gyara abin da ya dace insha Allah.
To a ɓangaren matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya, a jawabinka na da ka ce yanzu cancanta ya kamata. To akwai buƙatar su kansu al'ummar Najeriya a ƙara jan hankalinsu akan wannan magana, musamman ga shi jagora. Da ka yi bayanin cewa ya za kusan zagaye Najeriya kuma ba a jirgi ba, a mota.
To.
To wane kira za ka yi?
Gaskiya ne. A jan kira da zan wa al'umma a nan shine mu zaɓi cancanta, mu dubi mutumin da mu a Kano mun san waye Rabiu Musa Kwankwaso. Sai dai mu ba da tallansa a waje. Sai da haka duk wanda yake so ya san waye Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tambayi mutanen Kano. Ya yi mun gani, mun gamsu. Kuma ko da yaushe mutum ne wanda duk abin da zai sai ya zauna ya studying ɗinsa. Kamar abin da ya kawo wannan matsala, ina faɗa duk da na je, kuskuren da aka samu tun da aka fara tafiyar, wani tafiya ake yi ta daban kula, duk wanda ya zo ɗora yake. A yau ka zama shugaban ƙasar Najeriya, na faɗa, in ni ne Tinubu na zama shugaban ƙasar Najeriya, ba abin da zan wa Najeriya. Zan riƙe Najeriya tsawon wata 4 zuwa 5. In ga wai mece ce Najeriya, ina ne matsalolin Najeriya, me Najeriya, menene ma key ɗin da in na buɗe shi shikenan an sallami kowa. To da an zo kawai ɗora aiki, da an zo ɗora aiki, da an zo ɗora aiki. Sai haka baka san me aka binne ba. Sai ka tono abin da ke ƙasa ka ga wannan foundation ɗin yayi, to in ka ɗora sai ka samu abin da kake so. So a tunanina, kyautata zato da nake, wanda zai maganin matsalolin Najeriya da yardar Allah shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma mune masa fatan alheri, mune masa addu'a insha Allahu Allah zai ara masa wannan lokacin, kuma al'ummar Najeriya za su yi da na sanin rashin zaɓensa tun a baya.
To ranka ya daɗe, su kuma al'ummar wannan ƙaramar hukuma taku, musamman ɗimbin tarin masoya da yanzu haka suke ta nuna damuwa dangane da wannan abu da aka yi. Ya za a yi a ɗan wani saƙo za a miƙa musu na su kwantar da hankalinsu?
To muna faɗa, muna zama da su, muna gaya musu cewa a yi haƙuri. Ita harkar siyasa dama haka take. Wanda kake so sai ka kanta ba shi Allah yake so ba. Amma in an yi adalci sai ga ba wani abu. Ai an yi a baya. Wannan ba ita ce takara ta farko ba. A jere a jere na yi takara ya kai sau biyar a jere daga 2015 zuwa yanzu. Na nemi majalisar jiha 2015, na nemi ciyaman a RAPC 2017, na nemi ɗan majalisar jiha 2019, na nemi ɗan majalisar jiha 2023, yanzu ina neman ciyaman. So duk a baya da ake ai ba taɓa jin an yi wata hayaniya ba. Sai da tsarin da ake bi mun gamsu an mana adalci wajen fitar da ɗan takara. Amma a wannan tsarin da ake bi babu adalcin, ba a yi adalcin ba. Shi yasa muka ce ba mu yadda ba, muna so a zo a yi adalci. In aka yi adalci, duk wanda Allah ya ba shi Allah ya zaɓa, za mu bi shi kamar yadda aka saba. Za mu fito da duk abin da Allah ya sare mana a zo a yi da mu insha Allah.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe menene saƙonka na ƙarshe musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar ka da ma jihar Kano baki ɗaya, musamman shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano?
To saƙona ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ina masa fatan alkhairi, ina masa addu'a irin wacce aka san ana yi cewa Ubangiji Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya zama jinsa ya zama ganinsa. Duk wanda zai raɓe shi ko waye shi ko ni ne, in dai ba zan zama mataimaki na alheri a gare shi ba, to ka Allah ya haɗa mu waje ɗaya.
Duk kuma wanda suke tare da shi yanzu suke ba shi matsala, za mu ci gaba da addu'a Allah ya fitar da su daga cikinsa, Allah ya ba shi dama ya tsaya da ƙafafuwansa ya yi wa al'ummar jihar Kano abubuwan da suke buƙata. Kuma saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, a yi haƙuri, insha Allahu adalci zai bayyana, gaskiya za ta fita, kuma in Allah ya fitar da ita za mu zo mu duk abin da ya dace a ƙaramar hukumar Gwale domin ci gaban al'ummar Gwale da kuma ita kanta ƙaramar hukumar Gwale, insha Allah.